أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yan uwa masu daraja, masu albarka, kamar yadda kuka sani, muna haɗuwa wannan masallacin Masjid Ansar Sahaba Kontagora a nan Niger State domin ainihin wato karatun Fi Zilal Taqwa na ainihin watan Sheikh Abdulhadi. Mun ainihin wato ɗauki tsawon lokaci ba ma gudanar da karatun saboda dalilai waɗanda yanzu babu lokacin ambatansu. Sai yau Allah ya ba mu ikon daman ci gaba da wannan karatun. Muka yi amfani da fursa na daman ainihin watan babban malamin Sheikh Ibrahim Talha da yake gabatar da wannan katafaren majalisan na ainihin wato Minhajul Mu'min. To, gani muka yi wannan to babban aiki ne, sai muka ce to ba mu amfani da wannan fursan, ma la yudriku jullu la yutruku kullu, tunda ba za a samu daman kowane lokaci idan malam yana nan hadar ba sakamakon shagulgula da suka malam yawa, sai muka yi amfani da wannan daman domin ainihin wato tattaɓa babukan da suka sauka cikin wannan littafi mai albarka. Allah ya ba mu ikon fahimtar littafin. Malam ke cewa at-taqwa wal ijmal fi talab, wato at-taqwa, taka tsantsan, tsoron Allah da za ka yi a yayin da kake neman arziki, wal ijmal fi talabi, da kuma kyautata shi da kuma tabbatar da cewa yayin neman ka bi tafarkin da ya dace a musulunci, shine wannan bayan. Malam ya kawo mana hadisi daga Jabir, yake cewa an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhuma, Allah ya yarda su. Kala ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, ayyuhan nas, ya ku mutane, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ku yi kiyaye dokokinsa, wa ajmilu fi talab, idan za ku nema arziki, neman kuɗi, to ku kyautata yayin wajen neman. A yayin neman nan sai ka kiyaye da duk abin da ke cewa haddi ne daga cikin hudud na shari'a inda ka tsaya da kai ka tsaya. Babu rantsuwan ƙarya, babu ainihin watan cin amana da duk abin da ya alaƙa da ainihin watan zalunci. Da imanin ce ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ci gaba da cewa fa innan nafsa, domin lallai rai da kuke ganin ta, lan tamuta, ba za ta taɓa mutuwa ba, hatta tastawfiya rizqaha, har sai ta cika arzikinta. Dukkan muna da muke zaune, kowanne daga cikin muna akwai role ɗin da yake playing ta hanyar da zai samu arzikinsa. Wani ɗan kasuwa ne, wani ainihin wato noma yake yi, wani landed property yake saya ya ainihin wato ya sarrafa su, wani kuma ainihin wato kamar ɗan jigila ne, ƙwadugo yake yi. Duk matakin da ke, duk profession ɗin da ke a rayuwa, gada ka raina kuma gada ka ainihin wato walakanta wannan profession. Matuƙa wannan profession Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta maka shi, kai ne ka yi shawara da ma'aiki, magana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ke cewa wa ajmilu fi talabi, ku kyautata yayin neman. Abin da ake so kenan. Duk abin da za ka yi a rayuwa babu girman kai na neman kuɗi ne, kai dai ka tabbata ka ne kyautata wajen neman, sannan kuma gada ka ainihin wato yadda haƙƙin wani ya shigo cikin wannan abin. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ke cewa wa in abda anha, idan ko wannan arzikin ya ɗan jinkirta daga barin shi wannan ma'abucinta. Kana neman arziki, kana neman kuɗi, ka fita kasuwa ko ka je ofis ko kuma ka je duk inda ma ke, duk irin profession ɗinka, duk irin aikin da ke yi, amma idan ka fita sai ya zama abin da ka je neman baka samu ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa fattaqullaha, ka dai kiyaye dokokin Allah, ka ji tsoron Allah, gada kai gaggawa ka shigo da haƙƙin wani cikin haƙƙinka. Ka yi haƙuri ka tsaya iya wannan matsayin da ka tsaya. Duniyan gabaki ɗaya kwana nawa ne? Wa ajmilu fi talabi, ku kyautata wajen neman, ku zo ma halla, ku nemi, ku yi riko da dukkan abin da yake halal ne, wada'u ma haruma, kuma ku bar duk abin da ke cewa haramun ne. Wannan shine shawarar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin Ibn Majah ya rawaito shi cikin sunan ɗinsa, kuma Nasiruddin Albani ya inganta hadisin cikin Sahihu Sunan Ibn Majah. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Qawlu sallallahu alaihi wasallam, faɗansa da yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ajmilu fi talab. Me yake nufi da haka? Ai itlabul rizqa, ku nema arziki, talaban jamilan, amma nima kyakkyawa idan za ku yi, la hirsa, ba wai kuna masu kwaɗayi wuce iyaka, wala taqalu, ba za ku dinga ɗora ma kanku ba, wala isfafa ala danaya, ba za ku doge kuna ainihin wato kai kanku zuwa kaskanci ba, fala ishrafa ala al-amwali, ba za ku dinga wuce gona da iri akan dukiyoyi ba, fa inna rizqa alladhi qaddara lakum, domin duk arzikin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara za ku samu, sai yasilu ilaikum. Malaka cewa wannan arzikin zai isa zuwa gare ku. Gada ka ji wai a'a, to kai kana da kasala, ko kuma idan ka je mutanen sun fi ka ƙwarewa, sun fi ka iyaye. So da yawa za ka ga mutum gashi bai da wayo, gashi bai karatu ba, amma Allah sai danka mai arziki mai tarin yawa. Ka kinan da abdin perfection ne, tunaninka ne, iliminka ne, ƙwarewanka ne, iyawanka ne, da babu shakka da ka fi kowa arziki. Na ko wanda kai ka san wallahi in dai wajen wayo ne, wallahi kusa da kai na yi, amma kuma sai ga bai maganin ko da yan naira 5, saboda ne Allah subhanahu wataala bai kaddara za a kasa da shi ba. To in dai aka yi aka kaddara da kai, to ko da ko wallahi baka tsawala maka ko sai Allah subhanahu wataala ya yarda maka wannan arziki. Allah ya ba mu ikon yin takasa. Malam kuma ya ci gaba cewa walakin nau'in min as-sa'i rafiq, sai dai ana son mutum ya ɗan yi wani haɓasawa rafiq, sassauƙa, kai ba za ka kallafa maka kanka ba. Kamar yadda ainihin watan iyayen mu suke cewa zafin nema baya kawo samu. Duk yanda kai gaba kanka wala, duk yanda ka kai, duk yanda ka ƙware, duk yanda kake, wallahi in dai Allah subhanahu wataala bai kaddara da kai ba, ba za a kwashi da kai ba. Wa halin min al-talabi jamilatin, a tabbatar da cewa duk yanayin da za a shiga in dai na nema ne, to a tabbatar kyakkyawa ne. Shine malam shawaran da yake ba mu. Qala Ibn Qayyim, Ibn Qayyim yana cewa rahimahullah, jama'a Nabi sallallahu alaihi wasallam fi qawlihi, fiyayyen halitta ya tattara cikin faɗansa, fattaqullah, ku kiyaye dokokin Allah, wa ajmilu fi talab, ku kyautata yayin neman arziki, baina masalih duniya, a tsakankanin kyautatawa a masalih, abubuwan jin daɗi na ainihin wato duniya, wal akhirah, da kuma na lahira. Masalih, dangin maslaha na ainihin watan duniya. Fa na'imuha, kaga ni'imomin duniya, wa lazzatuha, da kuma jin daɗinta, innama yunalu bi taqwa Allah, kawai ana samun su ne da kiyaye dokokin Allah. Shi yasa da yanda ka kai financially powerful, da yanda kake ka kai, da yanda ka kai, in Allah subhanahu wataala ya haramta maka jin daɗin kuɗi, sai ga da kai da wanda ke da shi duk ɗaya ne, da kai da wanda bai da shi kai amin duk ɗaya ne, saboda Allah subhanahu wataala ya zara albarkan dukiyar cikin rayuwarka. Allah ya kare mu. Wa rahatul qalbi wal badan, kaga sauƙin zuciya da kuma gangan jiki, wa tarkul ihtimam, da kuma barin ainihin wato himmatuwa ko lokaci, wal hirsi shadid, da kwaɗayi mai tsanani, wa ta'ab, da wahalar da kai, wal inad, da mugun naci da tsawon kai, wal kaddi, da ba kai wahala sosai, wa shaqa, da wahala shi ma da fi talabin duniya, a wajen neman duniya. Kai kowane lokaci sai ka yi application ɗin duk wani effort ɗinka, sai ka ba kanka wahala wajen dai dan ka samu duniya. To malam ke cewa inna ma yunalu bil ijmal fi talabi, kawai ana dacewa ne, ana samu ne yayin da aka kyautata wajen neman. Fa man ittaqa Allah, duk wanda ya ji tsoron Allah, faza, ya tsirata, bi lazzatil akhirah, da ainihin watan ɗanɗanon lahira, wa na'ima, da kuma ni'imominta. Wa man ajmala fi talab, duk wanda ya kyautata yayin neman sa, istiraha min nakali duniya, ya ainihin wato huta daga wahalar duniya, wa humumiya, da bakin cikinta. Wannan maganar ma tana cikin littafin Ibn Qayyim cikin Al-Fawaid. Malaka cewa wa laysa fi hadha al-hadis, hadisin ganin ka karanto babu fahimtar cewa nahyu an talab al-rizq, hani game da neman arziki. A'a, ba wai ana hana ka ba ne ba ka je ka neman arziki, ka je ka yi duk abin da za ka yi don ka samu kuɗi in dai halal ne. A'a, musulunci bai zo da wannan daman ba, bai ma ba da wannan fagen ba. Abin da dai kawai ake cewa inna ma fiye annahu amara ijmalahu, abin da ake umarni kawai shine hadisin yana umarni ne da ka kyautata wajen neman arziki, wa ijmalu talab, Shi kuma kyautata nema da kuke ji, kan kyautata neman ka abin da kake nema na arziki, huwa an yatlabahu min al-halal, ya tabbata dukiyar nan da yake nema ta hanyar halaliya ne, mu'tamidan ala Allah, yana mai dogaro da Allah kai tsaye, babu shakka akan Allah kawai kai tsaye zuciyar shi kawai take harawa. Ba za ka je wajen boka ba, ba za ka je wajen ɗan tsibbo ba, ba za ka je wajen wani malami da yake malamin ƙarya ba ne ba ya ɗora ka akan hanyar sharri ta hanyar bokanci ba. A kai kowane lokaci abin da ke tunani Allah ɗaya tak shine zai hore maka, shine kuma zai hana maka. Dan haka sai ka ce wa inna ma fi annahu amara ijmalahu wa ijmal talabi huwa an yaqlabahu min al-halal mu'tamidan ala Allah azza wa jalla mutawakkilan alayhi fi harakati, yana mai dogaro da Allah cikin duk kai kawan shi da zai ilman bi annahu inna ma ya'ti min zalika ma yassara Allah lahu, yana mai yaƙinin ilimin cewa babu abin da zai zo mishi na arziki sai abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe masa. Wala yulahizu fi talabi quwahu, baya tunanin cikin wannan neman kuɗin da yake yi, cikin neman arzikin da yake yi, cewa ƙarfinsa ne, dabararsa ne, wajen da iyawarsa ne, ƙarfin halinsa ne, wa hiyalahu, da tsabaragen dabararsa ne. A'a, wala yatlabu min al-haram, ba zai neme shi ta hanyar haram ba, zai dai haƙura ta hanyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke shi. Domin neman arziki za ka wani bi ka ɗauki long period of time kana nema, sai ga abin yana jinkiri, yana jinkiri, yana jinkiri. Idan kai haƙuri sai ga kuma can gaba ta buɗe maka. Wani bi kuma za ka ga arzikin ya samu, daga baya kuma sai ga yana kwantawa, yana kwantawa, yana kwantawa, can sai ga kamar gabaki ɗaya Allah zai ƙwace arzikin ne. Idan ba kai haƙuri, idan ka ci gaba da haƙuri, kana roƙon Allah, kana kiyaye sabubba, kana ci gaba da nema, sai ga kuma Allah subhanahu wataala yana ƙara buɗe maka shi. Saboda dukkanin mu sani cewa duniya ba ta tabbatuwa a hali ɗaya. Shi yasa Ibn Jauzi yake faɗa cikin Saidul Khatir, al-hal la yasbutu ala halin wahid, rayuwa ba ta tabbatuwa a cikin hali ɗaya. Ba zai yi kaji kowane lokaci kai inuwa ke sha ba, kai daɗi ke sha ba, kai ɗanɗano ke sha ba, zai taɓa yiwa a gare ka ba. Da wannan ne ya kawo aya alƙur'ani na cewa wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas, haka muke jujjuya tsakankani kwanaki tsakankanin al'umma kowane lokaci.
An ce ka tada shi kayan.
Don haka sai malam yake cewa wa billahi tawfiq, to dai Allah ya sa mu dace. Qala Abu Atahiya, Abu Atahiya yana cewa wannan zahiri a Nasir al-Abbasi rahimahullah, Allah ya ji shi, falam ara hazzan kal qunu ila ahli wa an yujmala al-insanu ma asha fi talab. Falam fauko ban taba gani ba, ara hazzan, in ga wani rabo dai ga wani ma'abuci wanda aka baiwa ainihin wato rabo, kal qunu'i li ahli, kamar dai wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mashi ainihin wato kana'a, ya ji ya gamsu da ɗan kaɗan da ya samu, ko mai yawa ne ya gode mashi, ko ɗan kaɗan ne ya haƙura da wannan. Ya ce to shi bai taɓa ganin irin wannan rabo ba, rabo dai ga rabo dai sai ainihin wato kamar kana'a ga ma'abutanta. Wa an yujmila al-insanu ma'asha fi talabi, ko mutum ya kyautata cikin abin da yake rayuwa a kai na neman arziki. Wannan shine magana Abu Atahiya game da ainihin wato neman arziki. At-taqwa fi salat. Haka zalika ana son ka kiyaye ainihin wato tsoronka da ke har a cikin sallah da muke, ba wai kawai ka zo ka dinga ɗauke shi kamar riyada nafsiya ba, sallah da ke ka ɗauka kamar exercise ne kawai ba. Dan za ka samu wasu tunanin su ya lalace, sai su ce a to ai sallar nan ma indirectly is exercise, da haka ma ko da ma ba na son yin sallah a zuciya, amma saboda is a form of exercise, there is benefit ainihin wato of exercise, zan yi enduring this situation da kowane lokaci zan dinga yi mutane su daina gani na. To wannan mutum ya kauce daga tunanin kyakkyawa. Babban abin da ake so shine shi sallah ka ɗauke shi ne a taqarrub ila Allah, wato neman kusanci ke zuwa ga Allah, domin an yi wato rabota da aljannansa da kuma tsira daga barin shiga cikin wuta. To a ciki akwai abubuwan da ake son ka kiyaye na matakin jin tsoron Allah. Ya kawo mana hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa qala salla bina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dhuhra, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi sallar tare da mu sallan ainihin wato azhar. Falamma sallama, yayin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sallame daga wannan sallan, nada rajulan, sai kira wani mutum, kana fi akhir sufuf, wanda ya kasance a ƙarshen sau can, sai kira shi. Me ya ce mashi? Faƙala, sai ce ya fulan, ya kai wani, ala tattaqillah, shin ba za ka ji tsoron Allah ba a cikin sallar da naka? Ala tanzur kaifa tusalli, shin ba ka gani yadda kai sallah very rough, sallah din very poor, ga ta nan dai sai a hankali, babu ainihin watan khushu'i, Babu ainihin wato tintintini game da Allah subhanahu ta'ala. Sai ya ce inna ahadakum, lalle ɗayanku, idza qama, idan ya miƙe, yusalli, domin yayi sallah, yana yin sallah, inna ma yaqamu yunaji rabba, to ya sani ko ya miƙe ne ba abin da ke face yana ganawa da mahaliccinsa. Ka duba fa yadda sallah take da wannan daraja, a ce yayin da ka miƙe abin da ke kana ganawa ne da Ubangijinka, amma sai ga wani ya kwaza kan shi nan, ya dubi wanga nan, wani ya shigo, wani hatta rigar da ka sama yana ƙoƙarin ya dube ka sama da kasa, har hular da ka sama inda zai samu damar dagawa sai ya kalla, ba don komai saboda sallan ba ita ba ne ke gaban shi ba. Allah ya ka gyara mana tunaninmu. Don haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce falyanzur kaifa yunaji. Da haka mutum ya yi ƙoƙari ya lura, ya duba, ya ga yadda yake mu'amala da Allah subhanahu ta'ala wajen ganawa da shi cikin sallan da yake yi. Wannan hadisin Ibn Khuzaima ya rawaito shi, Nasiruddin Albani ya hasana cikin Sahih Targhib wa Tarhib, da haka hadisi ne ingantacce. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, inda ma yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa ɗin nan mana zai mana bayani, inna ma yaqumu yunaji rabba, cewa kawai masallaci ya miƙe ne yana mu'amala da mahaliccin shi. Sai ya ce isharatu ila annahu yanbaghi lahu an yastahyiya min nazar Allah ilayhi. Ishara ne yake cewa ya kamata ya ji kunyan Allah subhanahu ta'ala domin yana duba zuwa gare shi. Allah subhanahu ta'ala yana duban kai tsaye yayin da kake tsayar da sallah, kake ganawa da shi. Ya kamata kai ko a cikin wannan ganawan kai ƙoƙari kai taka tsantsan domin ka kiyaye ainihin watan matsayin Allah. Wa dila'i alaihi, da leƙansa da Allah subhanahu ta'ala yake yi, wa qurbihi minhu, da kuma kusancinsa zuwa gare shi. Wa huwa qa'imun bayna yadayhi, a yayin da yake tsaye yana gaban Allah subhanahu ta'ala, yunaji, yana ganawa da shi. Fa walistash'ar haza, da bawa zai kiyaye wannan, ya ji da ya miƙe gaban ya ce Allahu akbar, ya yi kabar harama, ya dinga tintintin, yana khushu'i, yana taka tsantsan a cikin sallarsa, yana bibiyan ma'anonin abin da ke karantawa, yana bi a sannu, ya gama sallar shi lafiya kalau. Mala yake cewa la ahsana salatu, da sallarsa ta yi kyau, gayata hisan, matukan kyautatawa. Abinda ake so kenan. Amma yau sai kaga galibin musalla mun ɗauke ta dai kawai kamar yadda muka faɗa, riyada badaniya. Wa atqanaha gayatal itqan, da kuma ya kyautata ta matuƙar kyautatawa. Wannan shine ainihin wato ƙarshen ainihin wato inda ma da ke cewa at-taqwa fi salati. Sai kowa ya ƙoƙari ya gyara yadda yake sallar shi, tun daga yadda za ka yi kabbara da yadda kuma ainihin watan za ka yi dukkan abin da ka sani yana da alaƙa da aiki ne na cikin sallah, tun daga azkar, af'al da dai kingin ayyuka waɗanda suke kewaye da sallah, tun daga farkon ta har zuwa ƙarshen ta. Allah ya ba mu ikon gyara. Malam ke cewa at-taqwa nisful iman. Taqwa da kike gani, ya zama kana da tsoron Allah, domin wannan littafin gabaki da abin da ke karantawa shine za a ce ka kyautata ainihin watan tsoronka da Allah. Shi yasa kowane part zaka ga ya taɓa, kowane chapter na rayuwar ɗan adam zai ɗauko maka, sai ya ce ga yadda zaka je ma tsoron Allah a ciki. Malam ke cewa to ka sani taqwa ma shi kan kanshi kan coka shine rabin imani. An Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas, Allah shi yarda da shi, yana cewa qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yana cewa man tazawwaja faqad istakmala nisfal iman. Duk wanda ya aure to faqad istakmala nisfal iman, hakika ya cika rabin imani. Da haka idan kana son imanin ka rabi ka cika shi, kai yanzu kai sai ka je ka samu sajan ka ce to ya kamata a haɗa ka da wata nan ka a wannan domin ka cika wannan umarnin na hadisi nan. Ƙwarai kuwa, man tazawwaja, duk wanda ya ainihin wato ya yi aure, ya samu ya daman ya yi aure, to faqad istakmala nisfal iman, hakika ya cika ainihin wato rabin imaninsa. Haka ake so, da ka ji kawai akwai dama to sai ka ji a yi auren kawai, ba ɓata lokaci. Falyattaqillaha, dan haka sai mutum ya ji tsoron Allah fi nisfil baqi, a cikin kingin ragowar imanin da ya rage. Wato look, imanin da kuke ganin sa kamar an yi divided ɗinsa into two ne. Division ɗin ɗayan division ɗin ya zama rabi ne na ainihin watan idan yayin da kai aure ka cika wannan portion ɗin, half ɗin wannan division ɗin ka kyautata shi.
Half ɗin da yake kuma sai ma yake sallallahu alaihi wasallam yake cewa falyattaqillaha fi nisfil baqi. Dan haka sai ka ci gaba da jin tsoron Allah cikin dukkan ayyukanka da zaka dinga yi, mu'amalar ka da ainihin wato kin kai kawanka cikin ibadodi ciki da waje da makamantansu. Shine ma'anar wannan hadisi. Da haka matasa sai ku daddage ko ainihin wato cika umarnin wannan hadisi. Kowa ya je ya samu ya yi aure, kada ya bata maka shi lokaci. Wannan hadisin Imam Tabarani ya rawaito cikin Mu'jam al-Awsat, Nasiruddin Albani ya hassana cikin Sahih al-Jami', da haka hadisi ne ingantacce. Qala Tibi, al-Imam Tibi yana cewa game da wannan hadisin, wa fihi, a cikin wannan hadisin, i'lamu, akwai sanarwa, anna tazawuja, lallai kaga aure da ke ganin sa, sababin listikmal nisfi dini, yana daga cikin dalilai da addinin ka, rabin addinin ka zai cika. Yanzu look, kamar ni yanzu nan nake magana, kaga hadisin da ta shafe ni, kaga ban da mata. So da na ba cikin wannan ba wanda musamman ma wannan masallacin da muke tawa matasa sun yawa. Kaga yanzu wannan hadisin yau an haye mu gaba ki da sai kowa ya ƙoƙari ya roki Allah ya hore mishi ya yi auren. Wasu mu kuma duk muna da hali, amma dai kawai dai wata ɗan abin da ne dai ka rasa gane me dalili. Abdulrazak, sai a dage. To da yake cewa al-murattibi alaihi taqwallahi ta'ala, Imamu din ya ce aka jeranta, aka tabbatar da taqwa, tsoron Allah, akan wannan ainihin watan yanayin idan ka cika shi. To wannan fasalin ma ya ƙare. To amma akwai dai wani baiti waɗanda malam ya kawo, ba laifi ba ne ba mai baitin. Malam ke cewa wa rahimallahu man qala, Allah ya ji kan mai faɗa da yake cewa yuridul mar'u an yu'ta manahu. Dan adam kowane lokaci yana son ya ga ya kai ainihin wato ga goals ɗinsa, aims ɗinsa, ya cika burinsa. Wa ya aballahu illa ma arada, amma Allah bai ba da dama sai abin da ya ga ya kaddara. Zaka ga kowa irin yana haɓasawa ya ga dai ya za a ce kai wani level na rayuwa, kila financially yana son ya kai irin matakin a ce shi ma ya zama miloniya ne ko biloniya ne, whatsoever, duk abin da dai, ko kuma a'a, in academic level ɗin sai na son ya ga yau ya yi obtain ɗin PhD ne, ko ma me dai a rayuwa ne, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara maka. Kuma kada ka ce a'a, ka dinga zargin kanka ba iyawan ka ba, dama can ba a kisa da kai ba. To idan aka sa da kai zaka ga abun ya ma sauƙi. Allah ya ba mu ikon kana'a da wadatuwa da abin da Allah ya kaddara mana. Ya qulul mar'u, dan adam ya cewa fa'idati wa mali, ayyu fa'ida na, aiki na da na yi, abubuwa na, tunani na da na baza domin in samu wannan abu, wa mali, dukiya na, resources ɗina da sauransu, wa taqwallahi, amma ku sani tsoron Allah afdalul mustafada, shine mafificin abin da dan adam zai samu a matsayin fa'ida a rayuwarsa. Malam ke cewa qala al-qa'il, kuma wani mai faɗa yana cewa alayka bi taqwa, alayka bi taqwa li rabbil wara. Eh, alayka, umartanka nake, bi taqwa, da jin tsoron Allah, li rabbil wara, ga ubangijin talikai. Fa khairu amri al-mar'i, mafificin al'amarin mutum, mafifici daga cikin al'amuranka shine taqwahu, shine jin tsoron dan adam, jin tsoronsa da zai dinga yi. Dan adam mafi alkhairin abubuwansa shine jin tsoron Allah da zai dinga yi. Wannan tana cikin dalilin falihina bi ɗaukar riyadus salihin, a can ma na ci wannan baitin. At-taqwa wal iman, ma da yake cewa akwai alaka tsakanin da taqwa da imani mai ƙarfi. At-taqwa was sabr, ana akwai alaka mai ƙarfi tsakanin taqwa da kuma jin tsoron da ainihin wato haƙuri a rayuwa. Haƙurin da muke yi yana da alaƙa mai ƙarfi da jin tsoron Allah da muke yi. Matuƙar abu zai same ka a tashin farko, abin da ake so a musulunci shine matakin farko ka sakankance, ka sallama ma Allah, shine haƙuri kenan. Da wannan ne Ibn Qayyim ya yi littafi Uddatus Sabirin, wato tanadi ga masu ainihin wato haƙuri. Haka ake so kowane lokaci, gada ya zama sai kaga babu mafita, no way out, sai ka sallama. Sai kaga wani yayin da abu ya zo ya sauke mashi, ya faru da shi, maimakon tashin farko yake cewa samina wa adana, mun ji mun yi da'a, sai ya ce a'a, sai kaga ya ci gaba ne. Ƙarshe ne sai in ya ga no way out, babu mafita, dole babin ya zama mutlaq, ya kulle, lokacin sai ga ya ce ya yi haƙuri. A wannan haƙurin haƙuri ne kai dama dole sai ka yi, tunda ƙarshe ne ko baka yi haƙuri ba sai dai kashe kanka kaga duniya, ka je can kuma wutan na jiran ka. So dole ne kawai sai ka yi haƙuri ne, haƙuri dole ne sai ka yi. To kafin ka kai ga haƙurin dole, Haƙurin banza. Wanda kai haƙurin da musulunci yake so ka yi shine wanda za ka sallama ma Allah, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tun tashin farko. Yana na yawwa, malam ya kawo mana wani hadisi ma yake cewa innama sabru, kawai ma yake sallallahu alaihi wasallam cewa kawai haƙuri ne can inda sadama ta kula, a lokacin da musibar ta sauka tashin farko. Ganin sai ka gama yaga rigarka, ka yaga kwalan ainihin watan rigarka, ko kuma ka keta hulanka, ka zazzage kanka, ka zazzage danginka, sannan ka ce wai to daga baya bai dole ka haƙura, sannan ka nema lada ga Allah. Wannan ka bata kanka lokaci ne. Ba a san dan adam na haka. Wannan yana cikin abu mafi muni wanda dan adam zai tsinske shi kanshi. Kuma irin wannan matakin idan baka yaƙe shi ba, ko ɗan ƙaramin yaro ne, idan ka ga yaro ɗan ƙarami ya yi abu, ɓacin rai ya same shi, yana yaga rigar shi, in kana kusa ka dudduke shi. Don ba ka nan ba, irin wannan in ya tashi da shi, za ka ga ya tashi da ainihin wato gajin haƙuri da amai abu zai kasa haƙuri, kuma zai iya zuwa da cikin gida duk tangarin ya fasa, saboda shi yana ganin kanshi a shi dan falo ne, shi dan gaban goshi ne, to kuma zai aikata. An Anas radiyallahu anhu, an kabo daga Anas, Allah ya shi kala ya ce marar Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi ta bi imra'atin, a wajen wata mata, inda kabari, sai ya gita akan wata mata tana wajen wani kabari. Mace ne ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya gita daidai wajen tana wajen kabari. Wa hiya tabki, alhali tana kuka. Fa qala, sai ya ce ittaqillaha, ittaqillaha, ki ji tsoron Allah, wasbiri, ki haƙuri. Matan tana wajen kabari ne, ila dan uwanta ne ya rasu, sai ta kasa haƙuri abun. Sai ma ki sallallahu alaihi wasallam ya bai kamata ya wuce ya barta ba, sai yake ce mata ki tsoron Allah, ki haƙuri. A wata ruwaya na ganin malam bai kawo shi ba, sai abin da ta gaya ya halitta ilaika anni, wuce ka bani, abin da ta gaya mai kenan. Amma nan malam bai kawo shi ba. Yanzu ka duba ba abin da ta gaya mai ya halitta gaba ki dai shi kuma yake sai ya tafi. To a wannan hadisin sai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa daga baya da ta dawo ta gane cewa kuma ma'aiki ne ya bata wannan shawara da ta yaƙuri da take kuka wajen kabarin da tana zubdawa, sai ya ce mata inna masabu inda sadamatu kula, shi wato kawai haƙuri ana yin shi a tashin farko. Wato lokacin da ya zo ya gita akan cikin da abin yake ɗanye ɗanye, ce ta yi haƙuri, sai ta share hawaye, ta ci gaba tana istighfari, tana neman mai istighfari, gafara Allah subhanahu ta'ala daga tuban shi, amma sai ta kasa. To malam zai gaya mana wasu 'yan fa'idodi da ke ƙarƙashin wannan hadisi. Wa fil hadisi anwa'un min al-ilm, a cikin wannan hadisin da muka karanta akwai abubuwan da za mu koya na ilimi. Ahaduwa na cikin wujubu sabr ala al-masa'ib, wajibcin kai haƙuri dole akan musiba. Dole kana rayuwa wallahi sai musiba ta kawo maka wata rana, wa in ma karama, wa in ma tsaka, wa in ma babba, amma duk yadda ta zo maka dole sai ka nemi taimakon Allah har ka samu ka yi ainihin wato achieving din wannan haƙurin, kai sustain ɗin haƙuri. Wa annahu min taqwa Allah, kuma ya lalle cewa yana cikin tsoron Allah, allati umira al-abdu biha, wadda aka umarci bawa da ita. Athani, na biyu abin da za mu koyi cikin ƙarƙashin hadisi da muka karanto, al'amru bil ma'ruf wa nahyi 'anil munkar. Dole yana da kyau idan kaga mutum yana aikin mummuna ka hane shi, idan yana aikin alkhairi kuma ka karfafe shi. Ba a san kaga mutum yana aikin mummuna ka ci ina rana, to ai yanzu ma respect privacy, kowa ya ta kai shi. Amma wani ma zaka ya jawo maka ya ke cewa ai Qur'ani ya ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la yadurukum man dalla alaikum anfusakum la yadurukum man dalla idza ihtadaytum. Ya ku wanda kuka imani, alaikum anfusakum, ku ta kanku, la yadurukum man dalla, babu abin da zai cutar da ku idan wani ya bace, idza ihtadaytum, idan ku ka shirya. A'a, Imamu Shafi'i yana faɗa cikin Adwa'ul Bayan fi ila al-Qur'ani bil Qur'ani yake cewa la yadurukum man dalla idza ihtadaytum, ai ba za ku shiru ba sai idan ainihin wato kun yi al'amru bil ma'ruf wan nahy 'anil munkar. Haka zalika wani hadisi na nan kuma wasu za su kafa muku hujja da shi cewa min husni islamin mar'i tarku ma la ya'ni, wato na daga cikin kyawun musulunci mutum ka bar duk abin da bai shafe ka ba. Usaimin ke cewa ba haka ake nufi ba, ana ne cikin magana da bai shafe ka ba. Misali irin yanzu ka zo ka samu mutum biyu suna magana irin na ganawansu na sirrin su haka, ka zo ka sa baki, ko kuma wani al'amari ne na rayuwarsu dai wanda ba sabo suke yi ba, wani al'amari ne da za ka mutum suke haka, ka zo ka tsoma da baki, shine ba a son ka dinga yi kai matsayinka na musulmi, domin za ka iya kai matakin ka walakanta kanka, ko kuma shishige cikin al'amuran wasu al'umma da za ka zo ka same suna kan al'amuran su ka dinga wasu shige haka kawai. Amma in dai sabon Allah ne ka dinga wahan, yana cikin min husnul islam ɗin mai kyautata musuluncin mutum ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani daga mummuna, in ji a Shek Salih Usaimin. Allah ya sa mu dace. Mana yake cewa kuma wa anna sukral musibati wa shiddatuha la isku ala al-amri nahi ala al-amri an-nahi, cewa lallai Abin nan tsananin ainihin wato musiba da tsananinta da daɗin musiba ma da ma wahalarta, amma tana da daɗi. To ya sani ko ba za ta hane shi ba, za ta kawar da shi daga barin yin umarni da kyakkyawa da kuma yin umarni da ainihin wato kyakkyawa ko kuma ya hani daga barin mummuna. الثالث na uku, tujja bihi ala jawazi ziyarati nisa lil qubur. A ƙarƙashin wannan hadisin malamai suka ce to ana kafa hujja mata za su iya zuwa su kai ziyara makabarta domin samun tsoron Allah da makamantansu. Ya musamman ma yanzu wannan lokacin za ka ga mata kowane lokaci irin abubuwa na shagala ya ta kunno kai a wannan zamanin wanda yake ɗauke musu hankali gaba ki ana mantawa da duniyan ainihin wato mutuwa. In ka shiga duniyar TikTok, in ka dinga ganin yadda ake watsa, ake posting ɗin unnecessary pics, ba ma unnecessary pics ba, unnecessary videos, ba ma unnecessary videos ba, za ka wasu ma kai ne sound pornographic in nature. To duk waɗannan abubuwan babu abin da ya jawo sai mantawa da lahira. Wallahi wanda ya doge akan wannan hanyar da wuya ya kare lafiya. Allah ya kare mu. Mala yake cewa fa innahu sallallahu alaihi wasallam yunkir alaiha ziyara, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai mata inkarin ziyarar da ta ba, wa inna ma amaraha bis sabr, kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarci ta ne da haƙuri. Walau kanat ziyaratu haraman, da dai ziyara haramun ne a musulunci gare su, la bayyana la hukumaha, da ya bayyana mata da hukuncinta. Wani lokaci ma gagari. No. Mana yake cewa ya ci gaba da muna bayani wa fi adami ta'rifihi laha bi nafsihi fi tilka al-hal. A wannan lokacin da manzon Allah ya fita wajen matan nan, ai magana kawai yake ce mata ittaqilla wasbi, ke ki ji tsoron Allah, ku yi haƙuri. Bai tsaya ce mata ni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ni ne wani ba. A kawai shi umarni kyakkyawa ya mata, ya hane ta daga barin mummunan abin da take akai. Bai mata wannan ba. Me yasa ya ce allati la tamliku fiha nafsaha, wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya fahimci cewa mata da kaman ba ta iya irin mallakan kanta, ƙarfin kanta irin da za ta iya control ɗin kanta, ta ga ta yi losing ɗin temper ɗinta. Shafaqatan minhu, yana tausayi ne daga gare shi, wa rahmatan biya, kuma yana tausaya mata, domin inda ya gaya mata shi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan halin kuma in ta kasa ko ta gaya mai bakan magana, to ta bi musulunci, ta tabbata in wuta kenan, sai dai a saukar da aya akan ta, shi take na an sallame ta. Amma da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya uzurta mata da jahilcin da bata san shi ba, sai bai gaya mata cewa shine fiye halitta ba, kawai sai ya mata wa'azi ya ƙara gaba. Ita kuma lokacin bata san shi ba. Iza Arafa bi nafsi fi tilka al-hal fa rubbama lan tasma'a minhu fatahlik, shine dai bayanin da muka yi. Wa kanat ma'asiyatuha lahu wa hiya la ta'lamu annahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Sai da ta ga magana, ta ga manzon Allah kila bakan magana ko kuma bata iya sauraron nasiha sawa, sai ya zama ta saba mashi, sai ta halaka. Ka kenan ta shiga uku. To sai manzon Allah bai mata haka ba. To malaka cewa akhaffa min ma'asiyata lahu law alim, fa hadha min kamali ra'afati salawatullahi wa salamuhu alaihi. Wannan kuma shi zai nuna maka cikon kamalan tausayin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga duniya, ainihin wato al'ummarsa. To a nan za mu tsaya ku insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.